Gabatarwa kan abin da ya jibanci matasa, sana'o'i da zaɓe na shekarar 2023. To, ni a fahimta ta, na yi ji daɗi ƙwarai ga kasidar da su masu gabatarwa guda biyu suka gabatar, wato mai girma waziri na biyar, Alhaji Professor Sani Abubakar Lugga, da kuma wakilin shugaban hukumar zaɓe. To amma fahimta ta, dukkanin waɗannan matsaloli da ake magana suna faruwa ne saboda al'ummar mu mun raja'a ga sakin reshe, mun kama ganye kuma mun kafa. Wannan shine babban matsalar da muka shiga. Ta yaya aka yi haka? Na lissafta abubuwa guda shida waɗanda su ne na lura suke matsalolinmu. A na farko dai, akwai matsala wadda daga gibi can ba a yi magana a kanta ba, dangane da tsarin gudanar da iliminmu na zamani. Dukkanin matakanmu na ba da ilimi na firamare, na sakandare da kuma ilimi mai zurfi, an samu wani gagarumin gibi da ya ƙi tafiya daidai da tsarin rayuwarmu da muka ɗauko ta iyaye da kakanni. Ta yaya take? Al'adar Bahaushe shekaru aro-aro ta jingina ne baki ɗaya ga abin da ya jibinci abin da ake ce ma fasahohin hannu na Bahaushe, wato a samu abin da za a sarrafa a biya buƙata ta rayuwa. Kuma dukkaninsu wata ta jingina ga wata. Idan ka tafi farauta, za ta baka fatun da za ka zo ka sarrafa baduku ya aiki. Idan ka tafi noma da kiwo, suna taimakon juna. Idan ka tafi kira, ita ma duk da ka diba sana'o'in, babu wanda za ka yi ba da ita ba. To, na ga an yi farga, amma fargar jaji. Me yasa ta zama fargar jaji? A matakin jami'a na ga an sanyo da ilimin koya sana'a 'yan shekaru 2, 3 baya da suka wuce, ana ɗan koya ma ɗalibai sana'o'i. To, wannan tsari na ilimi da ake gudanarwa, na ji daɗi da shi mai girma shugaban taro, shine shugaban jami'a ta Kuduma. Tsarin gudanarwa na ilimi, ana koya ilimi ba tare da jingina da wata hikima ko fasaha da za a iya fito da wani abu da za a aikata da hannu a samu sana'o'in da za a gudanar, ba sai an dogara da gwamnati samu da aiki ba. Shi yasa yanzu in aka ce za a ɗauki aiki Katsina yau, da an busa usar ɗin za a ɗauki aikin, za ka ga dubban mutane matasa sun zo da takardun karatunsu, amma babu aikin da za a ba su. Amma idan da sana'o'in aka ba su, to ina tabbatar maka daga ɗan lokacin da aka shigo da kwas ɗin koya sana'a a jami'o'i, yanzu musamman mata, wasu za ka ga 'yan mata suna 'yan sana'o'i guntattaki a gidajensu, yana ɗauke masa hankula daga yin ba daidai ba. To, wannan nasara ne. Saboda haka akwai buƙatar tsara ilimin a koma daga mataki na farko a cusa waɗannan fasahohi da sana'o'in Bahaushe ko kuma na kowace al'umma, don su kasance su aka dogara da su, su sama masu sana'o'i, sun san bambancin fari da baki ta fuskar ilimin da aka ba su. Wannan shine mataki na farko. Kuma sannan mu fahimta, mu daina cewa a kowane lokaci talaka yana kallon gwamnati ita ce kacokan ke da hakkin ba da ilimi a gare shi. Eh, za a tambayi shugaba shugabancin mutanen da aka bashi, amma wallahi ka tambayi shugaba sai an tambayi magidanci na kiwon da aka baka. Ka je ka nemo aure, ana kiɗi, ana busa, ana guda, amma an dawo daga baya 'yan shekaru gidanka ana kuka saboda baka ba da tarbiyyar da ya kamata ka ba da ga 'ya'yan da ka haifa ba. Ba kuma gwamnati ke da hakkin ba da tarbiyya ba, kai ne da ni, kowane yayin kiwon da aka bashi a gidan shi. To, wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, an rage ƙarfin faɗa a ji na sarakunan gargajiya, waɗanda muna da shirye tsarin da ko Bature da ya zo ya diba ya gani ya nazari, wallahi bai taɓa su ba, sai dai ya mallaki mai mulkin mutane ya ba da umarni ta hanyoyin da za a sabunta, a gyara, a tabbatar da an yi adalci ko kuma an aiwatar da son zuciyar shi. Amma wannan rage faɗa a ji da kuma sawa a yi na tsayayyen tsarin na mulkin gargajiya ya taimaka wajen kawo matsalolin da muke cikin rashin tarbiyya a cikin al'umma. Na uku, akwai kuma da aka samu na magana ɗabi'ar kura daga ke sai 'ya'yanka sai 'ya'yanki. Wato a da a nan yanzu ina zaune, Daga nan tsaye da nake, ga ɗaya daga cikin masu ƙungiyar marubuta, Malam Kabir Sani. Zan iya kiyasta aƙalla shekara 12 zuwa 15 da faranti ɗaya muke cin abinci da su duk magariba. Amma yanzu gidana, ‘ya'yana, kwanan su kowa da nashi, amma baka ma san abin da makwabcinka yake ciki ba. To rabo da wannan shi yasa muka fara jin warin juna tsakanin al'umma. Da haka akwai buƙatar mu koma mu gyara. Na gaba shine maganar sha da safarar miyagun ƙwayoyi. Wasu sun ɗauki ta sana'a ce tsayayya cikakka, amma ina so mu sani, ko nawa ka samu daga ita, to idan kai ba a taɓa ka ba, wallahi sai an taɓa wani naka. Don zai fito titi, zai je kasuwa, zai je mu'amala, shi wanda ya sha, uban shi ko uwar shi, mahaifiya ma mahaifan shi, wallahi bai iya gane su, ballantana ya bambanta cewa kai ya cutar da wannan, ya cutar da wancan, baya rarrabewa. Shi yasa kuka ga ko waɗannan bandit da ake da su suna tahowa kansu shiga gari su yi, sai sun tsaya sun caza kansu da shaye-shaye, idanun sun ya ba su ganin komi sai kudurin da suka taho da shi a zuciyarsu na a kashe maƙiyi ne, a anshe, a nakasa, a kasara. Da yawan su sun koma hankalin ya dawo, wallahi suna da na sani. Waɗanda aka kama za ka ji suna ce musu, "Ku taya mu addu'a, wallahi ba mu san wannan abu." To me ya jawo? Saboda mun yadda tarbiyyar mu da ya kamata mu gudanar. Sai na ƙarshe, game da maganar matasa, na yi ɗan bincike a cikin wasu makarantu a nan cikin yankin Katsina. Na ji daɗi shugaban makaranta har guda biyu gare mu a nan wurin. Na gudanar da wannan bincike na, idan matasa guda biyar suka haɗu, maza ko mata, menene akasarin batun da suke mai da hankali a kai? To idan kuna tafiya duka kowane titi, abinda kuka gani a jami'a shine bakin manya-manya da ƙananan tituna mu na majalisun matasa da suke zaunawa. Amma in an zauna, labarun nan ɗaya daga cikin biyar, ko riga, ko mota, ko gida, ko kuɗi, ko wani ƙaton aiki, amma ba ƙarami ba. Wannan su ne abin da matasa ke magana. Wannan magana da ne mata suna da ita, amma ba ta kai illa abin da matasa maza suke kudurtawa a zukatansu ba. Saboda haka in sun wuce, za ka kai da ka wuce da mota kyakkyawa ko riga, za ka riƙa ganin birbishin ƙiyayya a idonsu yana fitowa zuwa gare ka in kana da basirar fahimta. Don haka akwai haɗari ƙwarai. Ba ma ba mai ne muke da su ko ina a cikin titunan mu da makarantun mu. Don haka mu koma kowane mai gyara. Jama'a, mu ɗauki nauyin wasu, mu fita daga cikin gidajenmu. Ba wai ɗana da na haifa kaɗai za a yi ba, kowane mutum da ke makwabci, wani bai iya sayan littafi, wani bai iya uniform, wani bai iya biyan magani. Yau maganin zazzaɓin cizon sauro ya zama wani fitina. To idan kyautatawa da mutuntawa da karramawa da muka gada iyaye da kakanni ta shiga ciki, to za mu gyara kuma za mu samu sauƙin waɗannan matsaloli. Inda gwamnati ta shigo, to jama'a, ya kamata a faɗi, na ji daɗi shi mai girma wakilin gwamna yana nan, kuma na ji daɗi, Allah ya saka mu majalisar dokoki da alheri da suka yi doka ta haramta shaye-shayen wasu ƙwayoyi da ake amfani da su, musamman wannan mummunai ita ce butar shisha da ake ratayawa a makarantu na gaba da sakandare, na jami'o'i da kwalejoji. Idan za ka binciki 'yan matan da ka gani da jika bisa bayansu, jika bisa baya 10, to yana baka tabbacin sama da rabi, shida ko bakwai, butar shisha ce ciki, wala ba littafi ba. Saboda haka muna cikin haɗari ƙwarai da gaske. Har jika ake da ita, aka yi designing wanda ake ɗorawa bisa baya, kai tsammanin da ya ka za ta yi magana karatu, amma shisha ce da sauran ƙwayoyin da ake sawa ciki. Don haka gara mu ɗau mataki daga cikin gidajenmu.